Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu al-atammani al-akmalani ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabi'a ashar, na 17, zama na 26. Ko da yake ban ma yi muƙaddiman fitin daga farko, amma dai aje kawai za a gani. Zama na ashirin da mene shida. Za mu tashi kan shafi na 168. Mun zo nukuda ta sabi'a ashar a cikin 20, mun zo na 17. Tasmiyatu, ok, da 67 ne? Kai, ina ga fa ba ku sa daidai ba fa. Ni zan yi amfani da nawa 168. Yawwa. Tasmiyatuhu Allah ta'ala, ya kira Allah maɗaukakin sarki bi asma'a, da wasu sunaye, lam tarid fil kitabi was sunna, wanda sunayen ba su zo a cikin alkitabu was sunna ba, kuma ya ce sunayen Allah ne. Ina ne ake samu asma'ullah? Fil kitabi was sunna. To shi kuma ya kira wasu suna, ya ce min abatili hadha rajuli, daga cikin ƙarerayi na wannan mutumi, ya ce wa adami wuqufihi inda hududi shar'i, da kuma ƙin tsayuwansa da yake yi a iyakoki na mene shari'a, waliktifa'i bi mansusil wahayaini, da kuma kin tsayu da kuma kin wadatuwa da abin da aka nassanta shi a cikin wahayin nan guda biyu, alkitabi wa sunna, shine Qur'ani da hadisi. Tasmiyatuhu Allah ta'ala bi asma, yana kiran Allah maɗaukakin sarki da wasu sunaye, lam tarid fi kalamillah, ba su zo a maganan Allah ba, wala kalami rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, ba su zo a maganan manzansa ba sallallahu alaihi wa sallam. Bal laysa fiha ma yaqtadil kamala, kai a ciki ma babu wani abun da zaka fahimci wai akwai kamalan Allah a ciki, wal madaha, ko kuma yake kama da yabo, wa sana'a, ko jinjinawa, yabo ne shi ma. Wa hadha kathirun fi ma ahdathahu, an gane, min al adiyati wal azkar, ya ce wannan na da yawa sosai cikin abin da ya kirkiro shi na wasu addu'o'i da kuma zikiri, allati lam tarid anillahi ta'ala, wanda ba su zo daga Allah ba, wala an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba su zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wala tafawwaha biha ahadun, ba wanda ya fito ya furta su, min salafi hadhihi al-umma, daga cikin wanda suka gabata na wannan al'umma. Min zalika, daga ciki akwai wannan magana. Na farko, qauluhu, faɗin sa, Allahumma ya alifa, Allah ya kai alifun, salli wa sallim alal ba'i, Allah ka yi salati da tsira wa ba'un, wa nuqtatihi, kayi kuma salati akan digon ba'un din, wa shakalihi, kayi salati akan wasalin ba'un din, salatan tu'allifu lana biha, wato irin salatin da sanadiyanta zaka hada alquluba, zukatanmu, ya wahidu ya ahad. Kun gane? Tu'allifu lana biha, da ka hada da wannan salatin, ya wahidu ya ahad, ya kai ɗaya tilo, alquluba, zaka hada zukatanmu da wannan salati. Wa taftahu lana al-abwab al-mughlaqata, kuma Allah ka buɗe mana wasu ƙofofi da aka rufe, bi sirril alifi wal ba'i, wanda suka safi sirri na alifun da ba'un, wan nuqati wa shaklati, wanda suka ƙunshi sirri na mene, na wannan digon da wannan wasalin. Ta yanzu akwai ɗaliban ƙur'ani a nan, akwai na mene hadisi. A nemo mana waye alifin, waye ba'un, waye shakali, waye. An gani? Gaskiya ne, ilimin baɗi ne. Bari yanzu ya gama kawo mana su. Ba'un nabi wa qawluhu, da kuma faɗin da ya yaqinu salli wa sallim ala nabiyyil haqqil yaqini, ya kai yaqini, kayi tsira kayi aminci ga annabi wanda yake shine ainihin yaqinin. An gane? Wa qawluhu, da kuma faɗinsa nan, wa as'aluka ne, wa as'aluka ya alifu, ina roƙonka ya kai alif, ya ha'u, ya mimu, ya sinu, ƙafu. To shi sinun da ƙafun ɗin, an gane? Sinun da ƙafun ɗin nan shi ba a sa wani abu a tsakiyansa. Ya sinu karkacewa ya ƙafu a haɗe suke. In kai haka ka ɓata sunan. Ya sinu ƙafu, ya kafu, ya ha'u, ya lamu, ya ainu, ya ya'u, ya sadu. An taf'ala li kaza wa kaza, Allah ka aikata mun kaza da kaza, bi sirril hurufin raqmiyyati, Saboda sirrin da yake ɓoye na waɗannan haruffan da ake rubuta su da mene? Da arraqmu. Kamar yadda kuka sani, abajada hawaza yana da Arkam ɗinsa ko huruf ne da suke da mene? Arkam. Wannan ana amfani da shi a ilimi na duba ma sosai sosai, waɗannan Arkam ɗin, wanda bari a bassaɗa magana a nan ba. To da yana ishara zuwa ga irin wancan ilimin ne. Wal fikriya, da kuma haruffa wanda suke wato a tunanin mutane, wal khayaliya, da wanda aka ƙirƙiro su ko wan nutuqiyya. Khayaliya shine wanda mutum yake ƙirƙirowa kawai, wan nutuqiyya, da wanda ake furta su. To yanzu nan dai sai dai ban san wa dai fassara mana nan ba. Ni dai na karanta, saboda ban san alifu da sadu ba, ban san kafu da ya'u ba. Duk sunayen Allah ne, wasu kuma sunayen manzo salama ne a yanda suke fassarawa. An gane? Ai unwanin shine iddi'a'in Allah yana da wasu sunaye wanda ba su zo cikin Qur'ani da hadisi ba. Wa qawluhu, da kuma faɗinsa, wa as'aluka ya huwa man huwa huwa wa huwa huwa anta habana bi miqdari yadayka. Wa as'aluka, ina roƙonka, ya huwa, ya shi, man huwa huwa, wanda shi ɗin nan shi shi ne, wa huwa huwa ta duk wannan dai wasu dai ba za mu iya fassarawa ba. An habana bi miqdari yadayka, Allah ka mana kyauta da gwargwadon cikin hannunka. Wa qawluhu, da kuma faɗinsa, ya sari'u, ya kaf ha ya ain sad, ya ha mim ain sin qaf, duk sunayen Allah ne. An gani? Walahu min hadha an-naw'i ashiya'u kathira, ya ce irin wannan nau'i yana da abubuwa da yawa. Wa hadha la shakka fi annahu min al-abath wal ilhadi, wannan babu kwakwanto yana ɗaya daga cikin abubuwa na wasa da addini da kuma kafirci, fi asma'ihi, a cikin sunayen Allah, almanhiyi anhu, wanda kuma an hana irin wannan, fi qaulihi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, walillahi al-asma'ul husna, hakika Allah yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, to ku roƙe shi, ku bauta masa da waɗannan sunayen. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar wanda suke kafirci a cikin sunan Allah, su dinga kirkiro suna suna dangantawa Allah. Sayuji zauna makanu ya'malun, Allah ya ce za a saka musu da abun da su sun san sakamakon, sun san me zai faru. Allah ya kare mu. Ya ce fa inna min jumlati ma fassara ahlul ilmi al-ilhada, yana ɗaya daga cikin jerin abubuwan da masu ilimin gaskiya suka fassara kafirci da shi, shine alkaziba fi asma'illahi ta'ala, ka yi ƙarya a sunayen Allah, ka ƙirƙiro ka danganta wa Allah, shi ma na daga cikin kafirci. Faman samma Allah ta'ala, duk wanda ya kira Allah Maɗaukakin sarki, aw wasafahu, ko kuma ya siffanta shi, bima lam yarid fil kitabi was sunna, da abin da bai zo a cikin Qur'ani da hadisi ba, faqad alhadatu, haqiqa yayi kafirci, fi asma'ihi, a cikin sunayensa, wa sifatihi, da kuma sifofinsa, li'anna man fa'ala zalika, domin duk wanda ya aikata haka, faqad adkhala fi asma'illahi wa sifatihi, haqiqa ya shigar cikin sunayen Allah da kuma sifofinsa, ma laysa minha, abin da baya cikin su, wa huwa kadhibun ala Allah ta'ala, kuma wannan ƙarya ne wa Allah. Fa anil a'mashi, daga A'mash Suleiman bin Mihran at-Tabi'i, wato Suleiman dan Mihran at-Tabi al-mashhur, wanda ya shahara, al-mutawaffa, wanda ya rasu shekara alf wa thamaniya wa arba'in ko shekara na 148, 148 hijiriya. Qala fi tafsiri qawlihi ta'ala, ga abin da ya faɗa a tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yulhiduna fi asma'ihi, ya ce yadkhuluna fiha, yudkhiluna fiha ma laysa minha, shine suna shigar da abin da baya ciki. Wa qala Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, ga abin da Qatada ibn Di'ama Sadusi ya faɗa, wanda wannan ahadu a immati tabi'in al-a'lam, yana ɗaya daga cikin malamai daga cikin tabi'ai masana wanda suka yi fice, almutawaffa, wanda ya rasu sanata 117, shekara 117 hijiriya, fi tafsir ayati nafsiha, a tafsirin wannan ayan ita kanta, ya ce yakdhibuna fi asma'ihi, suna ƙarya a sunayen Allah. Wa qala al-imam al-Baghawi fi tafsirihi, qala ahlul ma'ani, malamai masu fassara sun ce al-ilhadu fi asma'illahi, kafirci a sunayen Allah, tasmiyatuhu bima lam yatasamma bihi, shine ka kira Allah da abin da Allah bai kira kansa da shi ba, wa lam yantiq bihi kitabun, kitabullah, littafin Allah bai furta shi ba, wala sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai faɗi haka ba. Wal alfadhu allati yahtari'uha hadha ar-rajul, lafuzza da wannan mutumi yake kirkiro su, wa yaɗu Allah biha, yake roƙon Allah da su, la tadullu ala ayyi ma'anan mahdudin. Matsalan ma shine ba sa nuni akan wani ma'ana tsayayye guda ɗaya, aw na'ati kamalin, ko kuma a ce wannan sifa ce ta kamalan Allah, bi khilafi asma'illahi ta'ala, da sabanin sunayen Allah ta'ala, allati wasafaha Allah bi annaha husna, wanda Allah ya siffanta su da cewa kyawawa ne, aw balighatun fil hasan, ko kuma ta kai kurewa wurin kyau. Yaqulu al-allama ibn al-qayyim rahimahullah, ga abin da allama ibn al-qayyim yake cewa, wa kadhalika asma'ur rabbi ta'ala, ya ce haka sunan Allah madaukakin sarki, kulluha asma'u madihin, dukansu sunaye ne na yabo. Falau kanat alfazan mujarrada sallama ma'ani laha, da a ce lafuzza ne mujarrada wanda suke kawai lafazi ne, la ma'ana laha, ba su da ma'ana, su ne alfaz mujarrada, ba sa da wani ma'ana, lam tadulla alal madahi, to da ai ba su nuni akan ana yabon Allah ba. Wa qad wasafa Allah subhanahu bi annaha husna kullaha, ko husna kulluha, Allah madaukakin sarki ya siffanta cewa waɗannan sunayen dukansu kyawawa ne. To in ba san ma'anansa ba, ina zai zama mai kyau? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Fa hiya lam takun husna li mujarradil lafzi, ya ce ai ba su zama kyawawa kawai da iya lafazin ba, lafazin da bai da ma'ana, balli dalalatiha ala usafil kamal, ya ce a'a, dan sun yi nuni ne akan sifa na kamalan Allah, shi yasa suka zama mene? Husna. Wa qawluhu, faɗin sa da yayi, wa as'aluka ya huwa man huwa huwa, ya ce tatbiqul lima yarahu, ya ce wannan ya aikata abin da ya imani da shi ne, taba'an lisa'il mutasawwifati, domin ya bi sauran malaman sufaye, anna damira huwa, cewa shi damiri na wannan huwa aidan shi ma min asma'illahi ta'ala, na cikin sunayen Allah. Akwai sufayen da suka ce huwa suna ne na Allah, an gane? Yace yaqulu Inyas, ga abin da Inyas yake faɗa, wa huwa, ya ce shi huwa inda al'arifina, amma fa a wurin wanda suka isa ma'arifa, min asma'i zati, na cikin sunan Allah, tufhamu hadaratuha, ana fahimtan girman samun kusanci da wannan sunan ne, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah madaukakin sarki, zalika bi anna Allah huwal haqq, wannan ya faru ne saboda Allah shine gaskiya, an gani? Yanzu in ce Zaidun huwal mujtahidu, an gane? Kun ga yanzu huwa shi ma Zaidu ne, an gane? Kuma ba haka ba ne, wannan fassara ne daga cikin fassarorin sunan Allah, tarjama ne daga cikin tarjaman sunan Allah. In nace Zaidun huwal mujtahidu, ai huwal mujtahidu ina faɗan ma sifa ce ta Zaidu, kenan magana akan Zaidu yake. To in nace Allahu huwal haqqu, kenan huwal haqqun shi kawai yana fassara ne, yana mun ƙarin bayani, yana gaya mun sifan Allah, an gane? Yanzu da wannan in ya sai ce hazihi, sai ce hiyal faidatu. To yanzu hiyal faidatu sai mu ce shine hazihi? A'a, wannan hiyal faidatu tana sifanta mana wannan ra'ayi. Kamar yanzu in ce yawwa, in ce albustanu jamilun, yanzu jamilun ɗin nan sifa ce ta mene? Labari nake bayarwa akan wani sifan bustan, an gane? Kun ga jamilun ɗin nan ba zai taɓa zama shine bustan ɗin ba. Na'am.
Na ce yanzu wannan damiri na huwa ɗin ya kaga ya sauƙaƙa musu, bai da kowane ga'ibi ne abin nan ne kawai abin da yake da mir wannan na huwa ɗin ya sauƙaƙa musu cewa shi Allah ne. Kaga ba tare da kowane abu nan ba.
Eh, za a iya kai shi wancan babin ma, zai iya shiga gaskiya. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa tasmiyatullahi bi huwa, ya ce kiran Allah da cewa daga cikin sunayensa akwai huwa, ab'adu ma yakunu min alhaqi, ya ce in kana neman abun da ya kasance ya fi nisa da gaskiya, to wannan shine, an gane? Wato kenan a ce kiran Allah da suna huwa ya fi ko duk abin da ka sani nisa daga gaskiya, wato ya yi nisa, ya rabu da gaskiya sosai. Ya ce wa adkhalu fil bid'ati wal ihdathi fid ɗin, kuma ya fi komi shiga cikin biɗa da kuma kirkiran abu a addini.
Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyya: wa dhikru bil ismi al mudmar al mufradi, mutum ya dinga zikiri yana ambatan Allah da suna wanda yake damiri na mutum ɗaya, huwa kenan ko? Ya ce ab'adu anis sunna, wannan ya fi nisa daga sunna. Wa adkhalu fil biɗa, ya fi kuma shiga cikin biɗa. Wa aqrabu ila idlali shaitan, kuma ya fi kusa da batarwan shaitan. Fa inna man qala ya huwa ya huwa aw huwa huwa, wanda ya ce ya kai ya kai, ko kuma ya ce kai kai, wa nahwa zalika, ko makamancin haka, lam yakun ad-damiru a'idan illa ila ma yusawwiruhu qalbuhu. Yace to wannan damiri fa bai koma zuwa komi sai abin da yake rayawa a cikin ransa. Wal qalbu qad yahtadi wa qad yadhil, zuciya kuma zai iya sawwara ma abin da yake shiriya ne da zai shiryar da kai, kuma zai iya batar da kai. Wa qad sannafa sahibul fususi kitaban sammahu, wani mai littafi ana ce masa Fusus, wani mai littafin da ake ce masa Fusus ya yi wani littafi daban da ya kira shi Kitabu Huwa, littafin Huwa. An gane na littafin Ibn al-Arabi. Ya ce wa za'ama ba'duhum anna qawlahu, waninsu ya yi ikirarin cewa faɗin sannan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassaran wannan sai Allah. Ma'anahu, ma'anansa shine wa ma ya'lamu ta'wila hadha al-ism alladhi huwa al-huwa. An gane? Ba wanda ya san fassaran wannan suna na huwa, wanda ya san suna na alhuwa. Kun ga huwa ya samu ci gaba, an sa masa al. Waƙila hadha wa in kana mimma ittafaqa al-muslimina bal al-uqala ko waƙila hadha zai zama ko waƙila hadha, an ce wannan haka ne ko? Yace wa in kana, duk da cewa mimma ittafaqa al-muslimuna, lalle abin da musulmai suka yi ittifaki akai, ya ce balil uqala, ya ce ba ma musulmai ba, duk abin da masu hankali suka yi ittifaki akai, annahu min abyanil batili, wannan shine mafi abin da yafi bayyana na ƙarya. Faqad yadhunnu dhalika man yadhunnuhu min ha'ula'i hatta qultu marratan li ba'd ko faqad yadhunnu dhalika man yadhunnuhu min ha'ula ko ma'ana wannan ina ga to zai iya yadda ya samu yaƙini da haka wanda yake da yaƙini akan hakan. An gane? Ya ce hatta qultu marratan, har wani lokaci na ce li ba'di man qala shay'an min zalika, ga wani wanda ya faɗa irin wannan magana da yayi yaƙini da hakan, law kana hadha kama qulta, da a ce hakan kaman yadda kace ne, wa ma ya'lamu ta'wila huwa munfasilatan ko wato la kutibat, da an rubuta wannan ayan bara a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu ba, da an ce wa ma ya'lamu ta'wila huwa illa huwa. Kun gane ko? Yawwa, wallahu ta'ala alam. Wa rajulu inda ma yu'awwilu qawlahu ta'ala, wannan mutumi a lokacin da yake fassara faɗin Allah maɗaukakin sarki, zalika bi anna Allah huwal haqqu, har zuwa ƙarshe, ala annahu dalalatun, akan cewa shine dalilinsa ko shine abin da ke nuni ala tasmiyatillahi wa dhikrihi bi lafzi huwa, akan halaccin a kira Allah a kuma ambace shi da wannan lafazi huwa, ma'a anna hadha mimma lam yaqul bihi ahadun min ulama'il islam, tare da cewa wannan maganan ba wani mutum ɗaya da ya faɗa cikin malaman musulunci. Malaman musuluncin na mina sahaba, tun daga sahabbai, wa tabi'ina da tabi'ai, wa a'immatul muslimina da shugaban da malaman musulmai. Inna ma yarmi bi tafsirihi al-batini, to dai abin da ke nufi shine tafsirinsa na baɗini ba na zahiri ba. Hadha ila aqidatihi, wato yarmi bi tafsirihi al-batini hadha ila aqidatihi fi wahdatil wujud. Wannan fassara da yi na batini na cewa huwa sunan Allah ne, to wannan yana nuni ne zuwa ga aqidansa ta wahdatul wujud. Li'anna hadha al-lafza, domin wannan lafazi, qad yadhkuru bihi man ya'taqidu anna al-haqqa al-wujudul mutlaq. An gane? Wato wanda qad yadhkuru bihi, zai iya yin zikiri da shi, ya dinga ambatansa, man ya'taqidu, duk wanda yake da imani, annal haqqa, cewa shi Allah, alwujudul mutlaq, shine samuwan komi, komi da yake nan duniyan shine Allah. Wa qad yaqulu, zai iya cewa la huwa illa huwa, kuma ma ana faɗa ko La huwa illa huwa Allah la ilaha ko? Ba ku iya waƙan ba. La huwa illa huwa Allah la ilaha ko? Akwai wannan. To wa qad yaqulu, zai iya cewa la, wato la huwa illa huwa, abinda ke nufi wa yasri qalbuhu, sai ya saki zuciyansa. Abinda ke nufi a ransa shine fi wahadatul wujud, wato ya saki zuciyansa akan wahadatul wujud. Abinda ke nufi wato la huwa, babu shi, illa huwa, sai dai shi. To amma abin da yake kudurta a ransa shine babu wani abu face shi, wannan abun Allah ne. Ya ce wa mazhabi Fir'auna, ya ce kuma sai dai in ya nufi mazhaban Fir'auna wal Ismailiyya, da kuma mazhaban waye? Shi'a ta al-Ismailiyya, wa zanadiqati ha'ula'il mutasawwifa, sai kuma in yana nufin zindiƙai na waɗannan malaman sufayen ne almutaakhirina, wanda suka zo daga baya, haithu yakunu qawluhu, ta inda faɗinsa huwa ka qawlihi wujuduhu, an gane? Wa qad ya'ani bi qawlihi, wato ta inda in yace huwa, abinda ke nufi wujuduhu shine samuwan, wato halittun da suka samu, an gane? Wato halittun da suka samu wanda su suka haɗu suka zama Allah ko? Ya ce wa qad ya'ani bi qawlihi, zai kuma iya nufi ma'anan da yake nufi da la ilaha la huwa illa huwa, ai annahu huwal wujudu, wato shine mene? Wato can, afuwan, can na farko huwa shine wujuduhu, shi Allah. Nan kuma la huwa illa huwa, ai annahu huwal wujudu, shine halittun Allah, an gane? Wa annahu ma thamma khalqun aslan, wato sai a fassara abun da wannan cewa kenan ainihi babu wani ma halitta, tunda kowace halitta ɓangare ne na mene? Allah. Wa annan rabba wal abda wal haqqa wal khalqa, sai kuma a ce da Allah da bawa da mene? Da Allah al haqqa ko da kuma halitta, shay'un wahidun, duk abu ɗaya ne. Kama huwa mazhabuhu fi ma yusammihi at-tauhidul khas, kama yadda mazhaban Inyas ne akan abin da ke kiransa at-tauhidu al-khas. A dole ne Ibn Taymiyya ya samu damuwa, shine wai abin da yake faɗa, dole ne ya samu matsala. Kuma daman ba abin da zai baka matsala a addini ya zamana ka sha rubdugu kamar mene? Tauhidi. Domin baka tauhidi, to yawanci abun sauran abubuwan al-akhlaq, an gane? Su mutane suna yin musharaka da wasu addinai daban-daban, ana yin musharaka a kai, kamar mizan ne am na ɗan adam. To mizan khas ɗin shine ta kaɗaita Allah. Allah ya bamu tauhidi ingantacce. Thamina ashar, na 18, isha'atuhu fikrata alfarqi baina zahiri wal batin. Yace ya yaɗa wannan tunani na bambantawa tsakanin az-zahiru da almene? Albatinu. Yace hadaful batiniya, shi Dr. Muhammad Sani kenan, an gane? Yace babban babban hadafi na batiniya, to sai ya yanko magana daga wani littafi, ya ce izalatul Islam, shine a kauda musulunci, wa nashrul fauda, a yada shirme, wa isqatu takalif, a yi watsi da taklifanci, a ce akwai doka akan kaza, kai kaza, zaka bar kaza, wa inkarul mas'uliyatul fardiyya, a ƙaryata abun da ke wajibi akan kowane ɗan adam, wal iltizamul akhlaqi, a yi watsi da riko da ɗabi'u kyawawa, wal jaza'ul ukhrawi, a yi watsi da sakamakon ranar lahira, wa da'awatu ila itlaqi shahawati wal malazzati, kuma da'awa ce akan a saki sha'awan mutane, a saki abin jin daɗin su, kar a takura ma kowa, wal ibahiyatul mutlaqa. Ibahiyya ita ce rayuwa ta dabbobi kawai ainihin a yadda take. Wattakhadhu li hadafihim alladhi la yumkinu i'lanuhu, sun kuma riƙa domin su cimma wannan manufansu da ba zai yi su bayyana shi ba amamal muslimina, a gaban musulmai gaba ɗaya, madkhalan khadda'an, sai suka samu wani mashiga na yaudara, khabisan mimuni. Faƙalu, sai suka ce bitafriqati bayna zahiri wal baɗin, suka ce ai akwai bambanci tsakanin zahiri da baɗi, an gane? Kenan zai zama ba su kore zahirin ba, amma kuma suna tabbatar da mene?
Baɗini. Wasa'au ila ibqa'il maslahatil islamiyya, sai suka yi ta ƙoƙari domin su ga sun bar duk wata maslaha a addinin musulunci khawiyatan, sun barta ta zama fanko min madululati na okay to yawa wasa'u ila ibqa'il mustalahatil islamiyya, sai suka yi ta aiki tukuru domin su ga sun tabbatar da sun bar duka wasu mustalahin musulunci, al'amru, annahayu, haram, wajib, an gane? Sun bar su khawiyatan, sun zama fanko min madululatiha, daga abin da suke nufi. To ya yi zina, an ce eh, a ilimin zahiri zina ne, amma fa a baɗini taimako ma yi, an gane? Ba ma wai zai samu zunubi ba ne, a lada zai ma samu. Kun gani? Kun ga to yanzu duka nusus da suke magana akan zina, ina amfanin su? Ba su da wani amfani. A to da wannan banzan waye ne bare koma baɗiniya ba? Eh, ka yi sa yanzu ka je ka sha giya ka yi tatul, an gane? Ka ci mutuncin wanda kake so, ka zagi wanda kake so, ka yi abin da ka ga dama, washe gari ka tashi kuma da tarin lada. Wa zai bar wannan banzan? Waye zai je zahiri? Kun ga kenan zahiri ya zama fanko. Yahudawa ba su da na. To Allah ya sa mu dace. Ya ce wa qad sha'ara ha'ula'i, hakika waɗannan sun ji a jikinsu, annal muslimina la tanfa'u ma'ahumul harbul alaniyatu safira, cewa lallai fa musulmi yaƙi wanda za a bayyana ta, za ta wato za a tona asirinta ta bayyana a fili, ba za ta yi amfani a kansu ba. An gane? Wala tasihhu da'awatuhum ila ilhadi, ba zai taɓa yiwuwa kiransu zuwa ga kafirci ya zama daidai ba, asafir, kafirci da ke bayyana a fili, wal kufuril buwahi, da kuma kafircin da ke bayyana a fili, Wato sun san irin wannan yaƙin ba zai amfani akan musulmai ba. Fa inna hadha yulhibu ghiratahum ad-diniyya, domin irin wannan yaƙin zai haɓaka wutan kishin addininsu. Faktaru lil wusuli ila hadafihim, sai suka zaɓa domin su ga sun isa burin da suke son cimmawa, usluban la yuz'ijul muslimina. An gane? Suka zaɓa wani uslubi wanda ba zai ɗaga hankalin musulmai ba, wala yusiruhum, kuma ba zai sa su yi bore ba. Wa huwa isha'atu fikratul farq bayna zahir wal batin, shine suka yada wannan tunani na rabawa tsakanin baɗini da kuma a tsakanin zahiri da mene batini. Akwai a azumin bana wani wanda yake yana bincike ne akan yaya za a yaƙi musulmai. An gane? Ya yi bincike ne akan abin da turawa suke na yaƙan musulmai, ba direct ba, indirect. Sai ya ce bari ya ɗan gwada. A Ramadan ne sai ya zo sai ya tsare ka, ga nan kuɗi 1,000 dala fa, dalan America 1,000, an gane? Zai baka, sai ya baka goron ruwa, ya ce in ka sha wannan ruwan zai baka dala 1,000. An gane? Duk wani musulmi in ya zo sai ta a kuma ma musulman in ka gansu kai kan anan ma ba za ka sa su a ka'imatul musulmai ba. An gane? To mace ce duk rabin cikinta yana waje, kanta babu rufi, duk suranta yana waje, ita ce, amma ya san musulma ce, sai ya tsare ta ya bata, tana azumi kuma sai ta kisha. Kun gane me nake faɗa? To kun ga musulman ma bai nemi musulman ƙwarai ba, to amma kuma sun ƙi karɓa. To dai haka daga farkon Ramadan zuwa Ramadan 15 na ƙarshe sai ya canza. An gane? Sai ya zo da wasu mutane biyu, sai wani musulmi ya zo wucewa sai ya faɗi ya dinga karkarwa kamar zai mutu. Sai a ɗauke shi fi musulman ya sa hannu a yi da shi asibitin. An zo asibiti a ce ana buƙatan kaza. An gane? Sai a auna musulmin aka ya sa musulman da aka auna sun auna, sai a ce a to ai bari a ɗauki jininka a yanzu ba, sai ka ci wani abu. Musulmin ya ce to a kawo abun ya ci. Kun gane? Me yasa zai ci abun? Saboda yana ga wannan ai ceton rai ne, kuma tunda zai ceci rai to zai iya ajiye wannan azumin san daga baya sai ya mene? Sai ya biya. To amma burin wancan lafiyansa kalau komi kalau, yanzu shi din ne ake so ya karya azuminsa. Kun gane?
To da yawan binciken shine ya dan fito ya yi bayani, ya ce to ya tabbatar gaskiya kenan, da gaske musulmi ba da iya yakansa kai tsaye ba, sai an bi da dabaru. In dai kana so ka raba musulmi da imaninsa, to sai ka bi da barbaru. To kuma abin da garbu suke yi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Ainal makan.
فاختاروا للوصول إلى هدف لا يفيد المسلمين.
Haithu lahazu. Yawwa.
وهو إشاعة الفكرة والفرق بين حيث لاحظوا أن أصول العقيدة الإسلامية.
Na'am. Yawwa, haithu lahazu, inda suka lura, anna usul al-aqidatul islamiyya, lalle tushe na aqidan musulunci, wa ahkamiha, da kuma hukunce-hukuncen musuluncin, inna ma uridat fi itari alfadhin wa kalimatin tadullu alaiha wa tu'abbiru anha. An gane? Wato an iyaka an bijiro da wannan ginshiƙan musulunci, tushen musulunci da kuma hukunce-hukuncensa ne a wani tsari na wasu lafuzza da wasu kalmomi, tadullu alaiha wa tu'abbiru anha, wanda wannan kalmomin suna bayani akan ainihin asalin aƙidan, suna bayani akan ainihin asalin hukunce-hukuncen, tu'addi ma'anan khasan, sai suka ga cewa wannan lafuzan da wannan kalmomin za su ba da wani ma'ana na daban, wa tufhamu minha madlulatun khassa, kuma daga cikin wannan maganan za a iya fahimtar wasu ma'anoni keɓantattu. An gane? Wala ya shukku fiha muslimun, kuma suka ce musulmi ba zai kwakwanto akan wannan magana ba. An gane? Wato ainihin abin da ke faruwa, bari in muku bayani. A ilimin naƙadi, ilimi ne da yake kai za ka yi magana, sai a ɗauko maganan, sai a ciro ma'anoni a ciki. Malaman naƙadi to sun yi imani ba wani magana da yake da ma'ana ɗaya. An gane? Kowane magana yana daga ma'ana biyu ne ya yi sama. In na ce Muhammad zo, ai wannan yana nufin ina kiran shi ya mene? Zo ne ko? Shine ma'anan zahir ko? Shine ma'anan zahir. To sun ce wannan ma'anan zahir ɗin duka ammatun na suna gane, da wanda yake da ilimi da wanda bayi da wannan ilimi, mun haɗu a alma'ana zahir. An gane? To akwai ma'anan da ke ɓoye wanda sai ahalul ikhtisas, sai wanda suka ƙware, suka samu kayan aikin da za su iya cire shi. An gane? To sai suka ɗauko wannan ilimin suka ce to ai sun samu inda za su makale sai su ciro ilimin baɗini. To sai dai har a naƙadin adabi na annaƙadul adabi, yanzu in na ce Muhammad zo, na ce a ba ana nufin Muhammad zo ba ne, abin da yake nufi wani ma'ana ne daban, sai na ɗauko ma'anan sai na faɗa. To a wurin malaman naƙadi wannan ma'ana nan shirme ne har sai na tabbatar da ƙarina da dalili da yake tabbatar da cewa zai ɗauki wannan fassara. Kun gane abin kuwa? Dole sai an kawo wani abu da yake tabbatar da cewa zai ɗau wannan fassara. Idan ba haka ba, sai a ce to wannan ma'anan ba zai shiga ba tunda ka kasa tabbatar da shi da dalili gamshashe. Kuma dalilin dole ya zamana mutane da su gane shi cikin sauƙi, ko daga cikin maganan ko daga yanayin rayuwansu. An gane abun? To shine da suka ɗauko wannan he suka buga, sai suka yi ta fassara hadisai da ayoyi da ma'ana na mene? Batsini. To amma sai suka manta a wancan ilimin ma in ka fassara su da ma'anan baɗini sai ka kafa hujja fassaran zai ɗauka. An gane? Yanzu idan na ce ra'aitu asadan, kamar yadda muka ba da misali a baya, ra'aitu asadan yashrabu labana fi suq. An gane? Sai ka zo ka ce na ga wani mutum mai kama da zaki yana shan nono a kasuwa. Ina aka ambaci kalmar mutum dan Allah? Kalmar asad ne. Asad kuma mun san zaki ne. Kun ga an yi amfani da kalmar ba da mene ba, ma'anansa na mene ba asali. To sai a ce mun yanzu ni da na fassara shi da ba wannan ma'anan ba, sai na kawo hujjan da yake gwada ba zakin gaske ba ne, tunda yanzu na shiga ilimin baɗini. An gane ko? Sai in ce a to ai dalili an ce yashrabul labana na farko kenan, kuma da aka ce yashrabul labanan ba sai aka ba a wannan haka ba, aka ce fi suqi. To wanda muka san yashrabul laban fi suq ai dan adam ne. To tunda har wannan an samu, sai a ce to wancan zakin sai mu fassara shi da mutum ne jarumi. Sai a ce a to lallai wannan yayi, mun yadda. An gane? To amma inda zan cire yashrabul laban in ce ra'aytul asada fi suqi yaftarisun nasa, To kuma ban isa in kawo wancan fassaran in ce abin da ake nufi ba zakin gaske ba ne, ana nufin zaki wato ana nufin wani mutum ne jarumi, sai in ce a gashi an ƙara tabbatarwa waye yake farauta mutane har ya kashe su in ya shigo cikinsu, zaki ne ba wannan mutumin ba. An gane? Ga Malam Abubakar ya samu zuwa, akaramakumullah, ahlan wa sahalan. Malam Abubakar yana ɗaya daga cikin manyan malamai da suke ƙoƙari, ina ga wasu sun san shi ko? Yana nan bayyana Bauchiwa Adamawa ko? Eh, Taraba, haka ne. Yana karatuttuka. Bayanin da na yanzu nan akwai wani jawabi da ya yi akan majazi. Na karanta, na ɗan bi na saurara, ya yi bayani, ya fito da abin fili sosai. Daidai gaban da nake bayanin kuma sai gashi ya shigo masallaci. An gane ko? To malam, ahalan wa sahalan. Malam a can da an ɗan bashi kujera ya zauna ko? Mu je ko? Sai ya ce wa adraka ha'ula'i bi khubuthihim, wannan saboda munin zuciyar sai suka fahimci anna silatal muslimina bi madihim, cewa alaƙan musulmai da abun da ya wuce a tarihinsu, wa manabi'ihim, da kuma alaƙansu da maɓuɓɓugan inda suke samo addininsu, alkitabu was sunna, inna ma tabqa bi baqa'i hadhihi almustalahat, za ta ci gaba da wanzuwa ne idan aka bar waɗannan lafuzza da kalmomi a yadda suke a fassarar malamai. An gane? Dalatan ala ma'aniha shari'iyya, aka bar su suna nuni akan ma'anan yanda yake a shari'a. To kenan ana so a batar da su sai a canja fassaran. Famatan saramat hadhihi sila, duk lokacin da aka samu wato aka samu wannan sila, alaƙan ta ruguje, bainal kalimati, tsakanin waɗannan kalmomi, wa bainal ma'ani, da ma'ana na gaskiya da suke nuni a kai, wa asbahat la tadullu ala ma'anan khassin ko, sai ta wayi gari ba ta nuni akan wani ma'ana guda ɗaya shi kaɗai, wa mafhumin mu'ayyanin, da wani ma'ana wanda yake za a tabbatar da shi shi kaɗai, to tasarraba shakku wal ikhtilafu ilaiha. To yanzu da shakka da kuma saɓani sai a samu a shigar da shi alƙur'ani. An gane? Sai a samu a shigar da shi alƙur'ani. Shi yasa malamai ba sa wasa. In ka fassara aya ko ka fassara hadisi da wani abu daban, to sai ka kawo hujja, a ce ma a magabata wa ya faɗa. Babban magana kenan, an gane? Magabatan ma ba kowa ba. Bayan kuma a wannan magabatan, su ma fa magabatan ba kawai da ka suke yi ba. In ya ce aya kaza ma'ananta kaza ne, zai ce abin da ya sa na faɗa sabida larabci ya ce kaza ne, kuma ana amfani da shi a larabci haka ne, kuma wata ayan ƙur'anin ta nuna wannan ma'anan, ko wani hadisin ya nuna wannan ma'anan. Su ma shi yasa fa ake karɓar nasu. Kun gane? Shi yasa kuma lokacin da larabci ya fara lalacewa, aka fara samun masu son zuciya wanda suna yin waƙoƙi ne saboda su cimma wani manufa, sai aka ce an rufe karɓan duk wani shai'a, wato karɓan fassara nususu shar'iyya da wani waƙa. Kun gane? Daga kan Bashar bin Burd. An gane? Daga kansa aka rufe karɓan duk wata waƙa a kafa hujja da ita wurin fassara hadisi ko kuma ƙur'ani. Yanzu ku duba Mutanabbi, ku duba duniyan larabci da duniyan ƙwarewa a wurin Mutanabbi, amma wallahi baka isa ka kafa hujja da baitin Mutanabbi guda ɗaya a fassara aya ko kuma hadisi ba. Larabcinsa ba a kafa dalili da shi, saboda an wuce lokacin kafa dalili. Me yasa aka toshe kofan? Saboda irin waɗannan masu son zuciya. Wani sai ya bugo baitinsa kawai dan sai ya amfani da shi a daidai yanda zai iya fassara wata aya da san zuciyansa, sai ya ce ai akwai wani waƙa ma da ya yi daidai da yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Wallahu ta'ala alam. Yawwa, irin Kunfushar kenan. Ai kun san kissan Kunfushar ko? Laqad hallat mahabbatukum bi qalbi kama nafa'al halibal khunfusharu. Wani tataccen ɗan iskan malami ne aka yi. An gane? Bara mu tsaya ba da labarinsa ba saboda kar mu tsaye da karatun. Ainal makan ya ce wa asbat hadhihi al'umma, sai wannan al'umman su sai su waye gari sai su zama farisatan li kulli da'awatin, sai su zama abun farauta ne ga kowace da'awa.
Kowane ikirari zai farauto waɗannan musulmai. Mahama ba'udat an da'awatul islam safiya, duk yadda ta yi nesa da da'awan musulunci wacce take garau tacacciya. Kuma sun cimma burinsu aiko, saboda ga suna tabbatar da mutane, duk da dai duk a majoratin mutane ba sa shiga irin wannan batan. Amma wannan littafin ai ba an yi don wasu kafirai ba ne wanda ba sa cikin da'iran da suke cewa musulmai ne. An yi wanda suke iddiayin musulunci ne, suna sallah, suna azumi, amma suke da irin waɗannan aƙidu. Ya ce wa qad salaka sufiyatu manhajan, haƙiƙa sufaye sun bi wani tsari, dahu fihi batiniya, wanda suka kwaikwayi batiniya, ila haddin, har zuwa wani matsayi, yandahishu minhu muta'ammilu, wanda duk wani mai lura da sa ido da kyau zai ruɗe sosai. Wa kathiran ma yutliquna ala hadhihi alqadiyya, da yawa suna kiran irin wannan fassara ta baɗin da alhaqiqa wa shari'a, wato fassaran haƙiƙa da fassaran shari'a. Haƙiƙa ita ce batiniya, shari'a ita ce zahiriya. An gane? Wa Sheikh Ibrahim Inyas ya hukum a wa Sheikh Ibrahim Inyas bi hukumi kaunihi, shi Sheikh Ibrahim Inyas saboda kasancewansa yantami ila tariqati Tijaniya, yana danganta kansa zuwa ga ɗariƙan Tijaniya, yana cikin su, allati ta'tamidu fi usuliha wa tuqusiha, wanda ta dogara a mene ginshikanta, asalin abin da take kafa hujja da shi, wa tuqusiha. Ai mun yi bayani akan tuqus ko, da kuma ibadodinta, ala ta'alimil batiniya, sun dogara ne akan karantarwa na batiniya, wa usuliha, da kuma tushen batiniyan. Kana labudda an yakuna muntalaqatuhul al-ilmiya, to ya zama dole matashiyansa a ɓangaren ilimi, daga inda zai taso ya riƙe har ya samu ya miƙo ya kafa hujjan, wa taqriratuhul aqdiyya, da abin da ke tabbatarwa a ɓangaren aqida, sadiratan min at-tafsirat al-batiniyya, to ai dole su fito daga irin fassara na mene ilimin baɗini, wa ta'lilatiha, da kuma irin sharhi na ilimin baɗini. Faja'at khitabatuhu, saboda haka duk maganganunsa sai suka zo, wa rasailuhu, da duk ƙananun rubuce-rubucensa sai suka zo, tafihatan, suna cike, ai mumtali'atan bizalika, da irin fassaran baɗiniyan nan. La ya'uzul bahitha fiha wujuduha bi kasra, ainihin abun la ya'uzu wujuduha bi kasratin albahitha, an gane ko? Wato samun irin waɗannan tafsirat batiniyan ba zai gagari, wato samuwansu ba zai gagari waye ba, mai yin bincike a cikin rubuce-rubucensa da kuma aƙidansa. Walamma takallama rajulu ala zuhuri faidatihi, a lokacin da wannan mutum yayi magana akan bayyanan faidansa, wa jalaba laha kulla mastata'a alwuquf alaihi, ya kwaso mata duk wani abin da ya samu dama ya wato yayi imani da shi ko ya binciko shi, min al-ayati, na mene ayoyi, wal ahadith, da kuma hadisai, li tahrifi ma'aniha, domin ya juya ma'anan ayoyin, ila muradihi, zuwa ga abin da yake nufi. Sha'ara anna ba'd al-qurra'i, sai ya ji a ransa cewa lallai fa daga cikin makaranta, qad yunkiru alaihi, zai akwai mai iya masa musu, istidlalahu ala da'awahu, abin da ya kafa hujja da shi akan wannan da'awa. To daga nan hawala an ya takhallasa min zalika, sai ƙoƙarin ya kuɓutar da kansa daga haka kawai, bi halatil maudu'i, da ya karkata da wannan maudu'i, ila ilmil batin, zuwa ga ilimin baɗini, alladhi huwa sirrun min asrarillah, wanda wani sirri ne daga cikin sirrorin Allah, la yattali'u alaihi, wanda ba wanda ya isa ya leƙa cikin sa, illa al-khawasu min awliyaihi, sai wasu keɓantattu daga cikin mene waliyan Allah. Kun ga sai aka toshe amawa ma daga shiga ilimin, barantana ka ce ka shiga kaga ƙarya ne, ba wani ilimin baɗini. Faƙala, sai ya ce, wa in lam tudrik ya akhi haqiqatal ayati, idan ya kai ɗan uwana baka fahimci haƙiƙanin fassaran ayoyi ba, almujtalabata, wanda aka kwaso maka su daga okay, almustajlabata, wanda aka kwaso maka su daga jalaba ne ainihi, ya koma istajlaba, jalabal ma ya ɗebo ruwa, ya kwaso ruwa, an gane? Wanda aka kwaso maka su, wal ahadith, da kuma hadisai, fala yasuddannaka zalika, to haka rashin fahimtan kan kada ya toshe ka, an talaqiha bil qabul, da ka wato da ka fiskance ta da karɓa, ka karɓe ta, ka rungume ta. Qala shaykhuna radiyallahu anhu, ga abin da shehinmu yake faɗa, ya ce Allah ya yarda da shi, Kama fi Jawahirul Ma'ani, kamar da cikin Jawahirul Ma'ani. Fa alaika ya akhi, ya zama wajibi a kanka ya kai dan uwana, bitasdiqi wat taslimi, ka gaskanta kuma ka miƙa wuya, li hadhihi ta'ifa, ga wannan ɓangare ko ga wannan ƙungiya. Wala tatawahham fi ma yufassiruna bihi alkitaba was sunna, kada wahami ya ɗauke ka akan abin da suke fassara da shi na alkitabu was sunna. Mu mun wuce wannan matsayin, an gane ko? Anna zalika ihalatu lizahiri an zahirihi, wannan ana mai da zahiri ne akan zahirinsa. Walakin li zahiril ayati aw hadithi, sai dai ka sani wannan zahirin ayan ko kuma hadisin mafhumun, yana da wani ma'ana bi hasbin nasi, amma wannan ma'anan ya wato yana da alaƙa ne da matsayin mutane, wa tafawutihim fil faham, da kuma bambanci wurin fahimta. Faminal mafhumi, na daga cikin abun da yake kowa ya fahimta, ma jalaba Allahu al-ayata aw al-haditha, shine ma jalaba lahu, afwan, ma jalaba lahu al-ayata aw al-haditha wa dallat alaihi fi urfil lisani, an gane? Faminal mafhumi ma jalaba lahu, ina zuwa, ina ga yana koma ba. Walakin li zahiril ayati aw al hadithi mafhumun bi hasbi an-nas wa tafawutihim fil fahmi. Fa min al mafhumi ko ina ga abin da na fahimta shine fa min al mafhumi yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a fahimta, muridai su fahimta kenan. Ma juliba lahu al ayata aw al haditha ko, wato duk wani abin da aka ba ma shi wannan shehin akan wannan aya ko kuma wannan hadisin, wadallat alaihi fi urfin lisani. A'a, nan wurin bai dan fito mun ba. Walakin li zahiril ayati aw al hadith mafhum bi hasbi an-nas wa tafawutuhum fil fahmi ko, ya ce fa min al mafhum, yana ɗaya daga cikin abin da yake za a fahimta, ma juliba lahu al aya aw al hadith, wato abin da aka kawo aya da hadisin a kansa. Na yana magana akan zahiri ne a yanda na fahimta, an gane? Wato yana ɗaya daga cikin abin da za a fahimta abin da aka saukar da ayan dan kansa na shi zahiri din, wa dallat alaihi fi urfin lisani, kuma a yadda muke amfani da harshen mu a yare, yare ya tabbatar da wannan ma'anan. Amma wa sammato, bayan haka kuma a daidai wannan wurin akwai afhamun ukar, akwai wasu fahimta daban-daban kuma, an gane? Akwai wasu fahimta daban batinatun wanda suke ɓoye. Kun ga yana magana akan zahirin ne. Ya ce tufhamu anil ayati, wanda ake fahimtan su akan ayan, awil hadith ko kuma hadisin, liman fataha Allahu alaihi, ga duk wanda Allah fa masa fatahi ne yake gane wannan. Idan ya zama mahajubi ba zai gane ba. Idh qad warada fil hadithin nabi, domin ya zo a hadisin annabi, inna li kulli ayatin zahiran wa batinan, hakika kowace aya tana da zahiri tana da baɗini, wa haddan kuma tana da fassara, wa matla'an ko kuma tana da mashiga ta inda sai ka shiga ta wurin ne ka gane fassaran, ila sab'ati abtuni, an gane, har zuwa ɓangarori guda bakwai, wa ila 70, daga nan ya kaso har zuwa guda nawa? 70. Yawwa, za mu tsaya a nan. Nan dai yana wannan hadisin zai zo ya mana ta'aliki a kansa, akwai shi ko babu shi, an gane ko? Kuma nan yana magana akan yanda baɗiniyan ma ilimin yake daban-daban. Kamar yadda muka yi bayani, akwai algausu, akwai a'imma, akwai abdal, akwai autad ko, to kowa da yanayin baɗinin da ake bashi. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.